Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Pocket Fi. So idan kuka shigo cikin Pocket Fi News, wanda channel ne na Telegram suke sa duk wani update a kai, za ku ga cewa sun yi posting a nan suna cewa "Switch burn tomorrow." Suka ce "The 3 weeks claim window end today. After this, all unclaimed switch will be burned forever." Sun ce damammaki da suka bayar na tsawon sati 3 so ya ƙare. So zuwa gobe dukkan unclaimed switch wanda baka shiga kayi claiming ba, so zai zama na sun yi burning ɗin shi. Ma'ana, idan maybe ka taɓa yin wannan Pocket Fi a airdrop ɗin, so yana taruwa ne duk bayan 5 hours. So maybe ka yi kwana 2 ko sati ɗaya ko ma fiye da haka baka shiga kayi claiming ba, so zuwa yau idan baka shiga kayi claiming ba, za su yi burning ɗin shi, za su ƙona shi. So shine wannan sanarwa, sun ba da grace na tsawon sati 3. Sa'an nan daga ƙasa suna cewa "No claim is equals to no token, no refund, no second chance." So suna nufin idan babu claiming yana daidai da babu tokens, sannan babu dawowa da abin da ka samu, sa'annan kuma babu dama da za su baka domin ka ƙara claiming. Daga ƙasa suna cewa "You have been warned, claim now." So suna gargaɗi ka shiga kai claiming yanzu. So wannan shine update ɗin. Kowa ya shiga cikin Pocket Fi application, in dai ka san ka taɓa participating, ka shiga kai claiming. So wanda kuma wannan airdrop ɗin na Pocket Fi, ok, shi Pocket Fi ɗin a exchange ne, ko in ce kuma wallet, haɗe da wallet. A wannan airdrop mai suna Switch sun ba da dama tsawon lokaci a yi shi. So wannan airdrop ɗin a samu kowa ya shiga ya yi. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka shiga kai like, sannan ka danna mu subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.